بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci bayan wunin Lahadi. Lahadi 17 kenan ko? 17 ga watan Jumada Saniya, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442, daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiyya. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa wannan wuri domin karanta littafin hadis الجامع الصحيح المسند في أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وسننه وأيامه نا أبو عبد الله أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله. Muna kitabun tib, littafin ɓangaren bayanin likitanci, sha'anin kiwon lafiya. Za mu tashi babi na 24, babul humma min faihi jahannam. Nan ne ko? Babin da zai mana bayanin zazzaɓi yana daga numfashin jahannama. Hudowa da kunnowa da ɗan lekowa na zafin jahannama shine sanadin zazzaɓi. To amma masu bincike na zamani mai suka sani sanadin zazzaɓi? Cizon sauro. Magama kenan ko mararraba? Cizon sauro an ce yana haifar da zazzaɓi, kuma ba alama ba abun karyatawa ba ne. Zazzaɓi yana daga zafin wutar jahannama, kuma ni na yadda. Allahu akbar. Wanda ya faɗi abin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanda ya gano wancan yana lalabe, yana iya ganowa ya daidai, yana iya mai kuskure, yana yiwa kuma a samu mahaɗar magana. To idan ba daga numfashin jahannama ne, dole ne ya zo dare. To ko sauran aka ce daga jahannama ne, ba dole kai ta ba. Ko numfashin ya yi ya fada cikin shi, ya zo ya shiga ciki. Kuma akila ko inda babu sauro ana zazzaɓi, ko ba yi? To kuma zazzaɓin ai ba iri ɗaya ba ne. Akwai na cizon sauro ko a wajen likitoci, akwai wanda ba na cizon sauro ba. Me suna na cizon sauro? Malaria fever. Akwai kuma me? Typhoid fever. Akwai kuma me? Akwai Lassa fever. Akwai kuma me?
Ko ba haka ba? Allah ya raba mu da su duka. حدثنا يحيى بن سليمان حدثنا ابن وهب قال حدثني مالك عن نافع عن ابن عمر. سلسلة ذهبية كده. A wajen malaman hadisi wannan isnadi yana daga cikin mafi inganci, musamman a wajen malaminmu na sama na koli, Imam Malik rahimahullah. An Malikin, a ce hadisi ya hito daga Malik, an Nafi', daga malamin shi Nafi' maula Abdullahi da Umar, an Ibn Umar, shi ko ya rawaito daga mai gidan shi Abdullahi da Umar, shi ko Abdullahi da Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. An kai ƙarshe. Qala, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce alhumma, in ya bambanta da wancan alhummatu, alhumma babu damma, babu shadda ga mimu, wancan na da ya gabata satin da ya wuce ko na dafi. Wannan alhumma da shadda ga mimu, wato zazzaɓi wanda yake sa zafin jiki shine alhumma, zazzaɓi. Min faihi jahannam, daga numfashin jahannama ne, daga hudowar numfashin jahannama. Fa adfi'uha bil ma, manzo Allah ya ce to ku kashe ta da ruwa. Wannan zazzaɓin ku kashe shi da ruwa, domin wuta daga me yake kashe wuta? Da ruwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce zazzaɓi daga hudowar zafin jahannama ne. Don haka idan ya zo ku zuba ruwa ku kashe wannan zazzaɓin, kamar yadda ake zuba ruwa kenan a kashe min, a kashe wuta. Qala Nafi', Imamu Nafi' yake cewa wa kana Abdullahi yaqul, Abdullahi da Umar ya kasance yana cewa idan ya faɗi hadisin, akshif anna rijis, yana addu'a sai ce ka yaye, ya Allah, ka yaye mana wahala, ka yaye mana matsala. Hafi zake cewa wato tun da aka ya ji an ambaci jahannama cewa zazzaɓin daga jahin jahannama yake fitowa, to jahannama kuma mugun wuri ne, wurin da ba a son aje ne. To da haka sai ya ga ya dace ya roƙi Allah tsare daga wutar jahannama. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da yake bala'i da wahala. Ko kuma yana neman tsarin Allah daga zazzaɓin. Aka ce to ai zazzaɓin yana da lada, domin ina ganin mun karanta kama a can baya yana da falala sosai. Aka ce zazzaɓi shi yana shiga ko ina cikin gaɓoɓi ko, to kuma lada za ta shiga ko ina cikin gaɓoɓi, ta kwakwalo zunubin mutum duk ta zubar da shi. To don haka ashe yana kawo abin nan, har ma makaranta wani magabaci ya ce Allah shi ne in tuna wanda ya roƙi Allah ya bashi ya ba mashi zazzaɓi ko saboda falalar da ya ji a ciki, kuma aka jarabce shi da ita ya yi hita da kyar. To kaga ya za a yi? To shi ya aka yi shi Abdullahi da Umar ya nemi tsari? Aka ce eh, zai iya neman tsari, saboda ko da abu na da lada in dai na wahala ne, ai babu laifi ka nemi tsari, dan ba a ce ka roki Allah ya kawo ciwo, ko ba haka ba? Allah, annabi ya ce was'alullahi al'afiya, ko nemi Allah, ku nemi Allah lafiya da zaman lafiya. Akwai Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait. Akwai Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min da'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Sai ce mi? Allahumma matti'na, ka jiyar da mu daɗi, bi asma'ina, da kunnuwan mu su zama lahiya lau, wa absarina, da idanun mu su zama garau, wa quwwatina, da ƙarfin mu da lahiya, ka tabbatar da mu mu ji daɗin su, ma a hayatana, iyakar rayuwar mu, waja'alhu al-waritha minna, ka sanya zan shine mai abin gado a gare mu. Kaga wannan Lahiya ne. To ashe ya ce Allah ka tsare mu daga wahala ko ta zazzaɓin ko ta jahannama, duka Allah ya raba musu. To cewa daga zazzaɓi daga jahannama ne, a cikin sharhi yayi wata magana, ya ce malamai sun yi magana kashi biyu. Shin cewa daga jahannama ana nufin zahiri ne ko akwai tawili? Wasu suka ce haka ya haka yake, tunda annabi ya ce daga jahannama hakika ne, ba me ake ce mishi ba, ba majazi ba ne. Suka ce abin da ake nufi allahul hasil fi jismil mahmum qid'atun min jahannam. Wannan zazzaɓin zahirin nan da ake ji ga jikin mai zazzaɓi, shi ma kansa yana jin jikinsa da zafi, wato wani yanki ne na zafin jahannama aka ɗan ɗanɗana mutum. Wa qaddara Allahu zuhuraha bi asbabin, Allah ne ya kaddara zazzaɓin ya bayyana saboda wasu dalilai taqtadiha li'tabira al-ibadu bidhalik, dan bayi su lura da abin da ke gaban su na neman tsari daga jahannama. Wato Allah ne ya dan kasto wani zahin ya jefa mutum ya zama zazzaɓi, dan mutum ya ji yadda zafin yake, dan ya auna yaya wancan na jahannama yake inda na jahannama ne. Kaga sai ya sa mutum ya ce mi ya zama mashi aya dan ya ƙara nisanta abin da zai kai cikin wutar jahannama. Gashi nan ko mutane na ta ƙoƙarin su yi abin da zai raba su da ni zazzaɓi. Kaga an ɗauki matakin feshe gida, wasu ma feshe gare su, wasu ma ƙasa suke feshewa, dan dai kada zazzaɓi ya zo. A ce kada a ci kaza, kada a ci kaza, yana kawo kaza, yana kawo zazzaɓi, duk a nisance su. A ce a ci abinci mai vitamin kaza, mai abu kaza, mai abu kaza, dan dai a zauna lafiya kada zazzaɓi ya zo. To in ko har ana ɗaukar mataki na kare jiki daga zazzaɓi, zafin zazzaɓi, to sai aka ce ai daga ma jahannama ne. Kenan akwai abin da ya nunnunka shi ninkin ba ninki, shine me? Shine wutar jahannama. To ita ta fi cancanta a ɗaukan mata matakai, a yi mata feshi, ita ma jahannama a yi mata feshi da azkar, a yi mata feshi da sadaka, da sallah, da azumi, da sada zumunci, da sauran ayyukan alheri. Wannan shine abin nufi da kawo zazzaɓin da kuma kwatanta shi da wutar jahannama. Aka ce haƙiƙa ake ne. Kuma ya kawo hadisi, hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Abu Raihana, shi ya rawaito hadisin wanda Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin littafinsa, daga kuma Ibn Mas'ud a cikin Musnad na Ibn Shihab, ya ce al-humma hazzul mu'min minan nar. Zazzabin nan rabon mumini ne na wuta, rabon shi ne na wuta, aka ba shi zazzaɓi a nan duniya a ɗanɗana mishi don ya samu lada ya nisanci wancan wuta. An fahimta ko? Wato idan ana aka jarabce ka da zazzaɓi, kai wahalar zazzaɓi ka warke, to shine rabonka na jahannama. In ma kana da rabon wuta, to shine ka gama kenan. In ma kursu na ce kayi ka gama tun daga nan duniya. Ya hadisi yake? Hadisin kuma yake cewa hadisin hasan, hadisi ne mai kyau, hadisi ya inganta. Allah ya samu dace. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan zafin jahannama ne, wasu suka ce al-khabaru warada mawrid tashbihi, tashbihi ne ake yi. Wato ana cewa zafin nan da ke ga zazzaɓi yayi kama da zafin jahannama, an kamanta shi da shi ne, ba ana nufin hakikatan daga jahannama ya fito ya zo ya sadu a jikin ka ba. An fahimta ko? Suka ce ai tashbihi ne ake ala shiddati harrin na, akan tsananin zafin da ke ga wuta. Wa anna hadhihi al-harara shadida shabihatun bi fayhiha, wannan zafin zazzaɓi da ake ji mai tsanani yayi kama da zafin ita wuta ta jahannama. Yace wal awwalu aula, amma wancan fasara na farko shi yafi a ce mi zafin nan da annabi ce daga jahannama haƙiƙa ne ba majazi ba ne. To ko yaya ne dai, ko kamanta shi aka yi da jahannama ne, ai duk ƙarshe abin zai koma ina? Manufa guda ke zai koma manufa guda, domin dai ana ƙoƙarin da a tsoratar da mu daga ita wannan wuta ta jahannama. Allah kuma ya tsare mu.
Sai manzo Allah ya ce fa adabiha bil ma, a kashe wannan zafin da ruwa. To yaya za a kashe? Za a ɗibi ruwa ne a zuba ko za a tsunduma cikin ruwa ne? Idan mutum zazzaɓi ya kama shi ya tashi ya fada cikin kogi. An ce an samu wani ya yi haka nan, aiko da ya fada cikin ruwan nan ya yi kusa mutuwa. In ji al'imamu Khattabi, babban malami ne masanin hadisi kuma mai sharhin hadisi, ya ce gari da ba'adu man yunsabu ila ilmi, wani ya yi kuri cikin wayanda ake jinginawa ga ilimi, yana gani ya karanta hadisi, wato alhumma min faihi jahannam, ai zazzaɓi daga zafin jahannama ne. Don haka fa adafi uha bilma, ko kashe wannan zazzaɓi da zafinsa da ruwa. To sai ya fassara da kanshi, ya tashi fada cikin ruwa. To sai hanyoyin da fitar zafin sai ruwa suka cuccushe shi, sai koma ciki, sai kusa ta da rayuwar shi. Shi ne ma da yake cewa to wa ya sa shi? Manzo Allah ya ce daga jahannama ne, ku kashe zazzaɓin, ku kashe zafin da ruwa. Shi ya ce a fada ruwa? Eh, bai ce a fada ruwa ba. Yaya za a yi? Za mu zo mu ji ya za a yi. Don haka malaman suka yi ta bayanai masu yawa, har aka kawo magana cewa akwai wasu ma likitoci da suke masu ƙoƙarin tajriba ko kuma hasashe, suka ce to ai wannan hadisin ya yi karo da hakikanin likitanci, domin shi zafin zazzaɓi baya buƙatar ruwa a wannan lokacin da ake cikin zazzaɓi. Idan aka ce a zuba ruwa ko a fada cikin ruwa, to ai zai ciccoshin ƙofofi ne na hitar zafin, don haka sai ya koma ciki maimakon ya fita. Aka ce musu ƙaryarsa tuma ta yi ne ta sha ƙarya. Manzo Allah ya ce a kashe shi da ruwa, magana tana nan. Shi ne suka ce ai shi sha'anin wato magani, idan aka ce ga magani ba zai zama dole a ce hanya guda ake bi a aiwatar da magani. An fahimta ko? Wato shi ne ke cewa lam yalzam min wujudu shifa'i bihi aw lahu aw li ghayrihi fi sa'ir al-ahwal. Suka ce ai shi magani idan aka ce ga abin da yake magani, to ana iya samun yadda za a yi amfani da shi, sai an karanci yadda za a yi amfani da magani. Inda za ka je kawai ka yi amfani da magani da ra'ayinka, dan ɗaya an ce yana magani ka je ka yi magani da ra'ayinka, to yana iya halakar da kai. Wanda aka ce alhabatu sauda shifa'un min kulli da, ai bakar ƙwayan nan maganin kowane ciwo ne. Shi kawai ma da ya zo karanta sai ce alhayyatu sauda, bakan macijiya ma ya fasa, ya je rungume ta kuma suka tafi ta wuce da shi. To saboda haka magani sai an yi mai, sai an nemi sanin yadda za a amfani da shi. Wal adibba'u mujma'una ala anna al-marad al-wahid yakhtalifu ilajuhu bi ikhtilafi as-sinni wa zamani. Yace duk likitoci sun yi ittifaqi akan cewa rashin lafiya guda ɗaya ana samun bambancin yadda za a yi maganin shi, hanyoyin maganin shi su zama daban-daban daban-daban, gwargwadon yadda aka samu saɓani ko bambanci ga shekaru, yadda za a ba tsoho daban, yadda za a ba yaro daban, yadda za a ba matashi daban. Haka ne ko ba haka ba? Ai ga muna gashi nan muna gani in za a rubuta ƙwayoyin magani, akai ma magani akwai na manya daban na yara daban. Yaron ma sai a ce shekara nawa, sai likita ya tambaya shekara nawa, a gaya mashi ya isa shan ƙwaya ko bai isa shan ƙwayan magani. To suka ce wannan ma musulunci bai mashi baya. Bi ikhtilafi sinni, akwai bambancin shekaru, wa zama, akwai bambancin zamani, akwai maganin da yadda za a sha shi da yanzu ba haka za a sha shi ba. Wal'ada da al'ada, akwai al'adar wuri da mutanen wuri, abin da mutanen da ke wuri mai sanyi yadda za a ba su magani ya sha bamban da mutanen da ke wuri mai zafi ko mai tsaka-tsaka. Walgiza da abincin da mutane ke ci, idan ya zanga irin abincin da mutum ke ci yana iya sa a bashi magani da wata tsari daban bisa ga wanda ke cin abinci ba irin wannan ba, wanda ke yawan cin nama da wanda ke kullum tuwon dawa da miyar lami.
Saboda maganin idan ya je, me zai cimma wanda zai kama shi su yi aiki tare? Akwai kaya ko ba kaya ciki? An fahimta ko? Suka ce duk wannan yana da bambanci. Al-mutaqaddim wa ta'thir al-ma'lum, da tasirin da mutum ya saba, wa quwwatul tiba, da ƙarfin ɗabi'a, wanda yake wannan ɗabi'a shi kamar yadda ake cewa jinin shi na da ƙarfi ko jinin shi bai da ƙarfi, ko ka ji an ce jinin shi ya karɓi abin ko bai karɓi abin ba. Duk ana shi yasa ake auna jini ma ai. Shi yasa sai wani da yawa likitan da yake ya san abin da yake, sai ya auna jini ya ga ya jinin ka yake kuma ya matsayin shi yake jinin, sannan a yi mai a ce ka je ka sha maganin iri kaza. Duk wannan biyar daddakin yana da asali, shari'a kuma ta san da shi. Allah ya samu dace. To saboda haka suka ce akwai hanyar da shari'a take so a bi wajen ba da wannan magani na kashe zazzaɓi da ruwa. Sai mu je hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام عن فاطمة بنت المنذر. Wannan hadisin daga wata mata ne cikin sahabbai, Fatimatu bint al-Munzir, anna Asma'a bint Abi Bakr radiyallahu anha, cewa lalle Asma'u ya Abubakar Siddiq, Allah shaida da ita. Kun san matsayin Asma'u ai ko? Ita ce matar wa? Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin sahabbai 10 da aka yi musu albishir da aljanna. Ita ce mahaifiyar wa? Abdullahi bin Zubair, ɗaya daga cikin khalifofi. Saboda haka ita diyar babban sahabi ce, sai na Abubakar, abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan babban sahabi ce wanda aka yi albishir da aljanna. Uwar babban sahabi ce, malami cikin malaman hadisi na sahabbai, cikin ulama sahaba, Abdullahi dan Zubair, kuma shi ma ya khalifanci. Saboda haka ta cancanci ta babu bayani abin da annabi ke nufi da wannan hadisi. Ita za ta yi bayani. Kanat iza utiyat bil mar'ati, ita Asma'u din ta kasance idan aka zo mata da wata mace, wa qad hummat, ta shiga cikin halin zazzaɓi, tad'u laha, abin da ta fara yi mata addu'a za ta yi, sai ta yi mata addu'o'in da ta haddato ko ta samu daga mai shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar wata irin addu'a: as'alullah al'azim rabbal arsh al'azim an yashfiyak. Amma irin bismillah arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yudhik wa min kulli nafsin aw 'ayn hasidin Allahu yashfik, adhhib al-ba's rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqama. Wannan addu'o'i suna da matuƙar tasiri ga neman waraka, dan kai tsaye ana roƙon Allah ne shi warke, ba mai warkarwa sai shi. Yayi warkarwar da ba ta rage wani sauran masassara. Kaga wannan kuma ta farko da ake yi sau bakwai, as'alullah alazim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je gaida mara lafiya ya masa ita, in dai ba ciwon na ajali ba ne, Allah zai raba shi da ciwon. Saboda haka kaga ta fara ɗaukan mataki na koli mai ƙarfi, ta roƙi Allah. Wannan shine ya daga cikin adibbun nabawi, wannan shine Islamic medicine. Yana neman Islamic medicine shine addu'a wanda annabi ya ce gashi a karanta don a warke, domin wannan nassi ne na shari'a. An fahimta ko? Amma duk maganin da babu nassin shari'ar da ya ce gashi, wannan kaga ijtihadi ne, ijtihadi ne na masu bincike, kuma ba haramun ba ne inda bai sa shari'a. To saboda haka sai ta yi mata addu'a. Fa akhadhat ma'a, sannan sai ta ɗebo ruwa, fa sabbatu, sai ta zuba su bainaha, tsakanin ita mara lafiyar, wa baina jaybiha, da kuma wuyan rigarta. Sai ta dan buɗa, sai ta yayyafa mata ruwa, sai ta yayyafa mata ruwa a cikin jikin, sai ya shiga. An fahimta ko? To kai wanda ka je kai wanka, wa ya sa ka wanka? Wanda ya je faɗa ruwa ba ya yi daidai? Bai daidai ba. Saboda haka mutumin da ya faɗa ruwan na ya fito ya tsira da kyar, aka ce sai da ya wata bakan magana da addini. Aka ce to ai laifin ka, wa ya ce ka faɗa ruwa? Annabi ya ce a kashe zafin da ruwa, yaya za a yi? Sai ka tambaya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To kai da kai makan ka fassara, ya za ka zo ka ce wai kai an Sharhi cewa ya magana ba ta faruwa, ni ma ban san abin da ya ce ba, ban san abin da ya ce ba, kuma a ɓoye ta can tunda ma ya riga ya tafi. Amma dai ba da wannan kuskuren fasara ya mutu ba, amma dai an fita da kyar da su da goshi. Saboda haka ko ka ji an ce abu kaza maganin kaza ne, je ka binciki masana wannan maganin ya ake amfani da shi. An fahimta ko? Kuma wani lokaci ya kamata a sha, da safe ko da rana ko da daddare. Akwai maganin da ba a so a sha shi da tsakar rana ko? Akwai wanda ba a so a sha shi da dare, akwai wanda yake ana son shi a sha shi da sanyi ko da kaza ko da kaza. Akwai wanda sai an ci an koshi. Da yawa maganin ɗan kano sai an yi, sai an ci an koshi. Wani ma sai a ci a sha da kunu. Akwai wani mago, wani a sha da madara, wani a ce ba madara. To saboda haka ashe sai ka bincika kuma ya za a sha kaɗan ko da yawa. Akwai wanda in ka sha shi da yawa to kai ma ka sani magani ne, amma koma ne ya koma kuma. To don haka ba haka kawai ake yi da jin an ce abu kaza na magani kaza ba, sai an yi bincike. To mun ji ga wannan sahabiya wadda tana da izinin shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe, domin ƙauna tana auren shi Aisha radiyallahu anha. Don haka gidan wahayi gidansu ne. Don haka ita ta yi a aikace ta nuna mana yadda ya kamata a yi. Wa qala, sai ta ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta yi haka sai ta ce manzon Allah ya kasance yana umarnin mu an nabrudaha bil ma, mu sanyaya zazzaɓin nan da ruwa. Yayyabawa ne za a yi, ba bulbulawa za a yi ba, kuma wanka za a yi ba, kuma ba faɗawa za a yi ba. An fahimta? Allah samu gani. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى حدثنا هشام أخبرني أبي عن عائشة أخبرني أبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Daga ummuna Aisha ta rawaito daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce alhumma, lalle zazzaɓi, wato zazzaɓi, min faihi jahannam, daga guduwar zafin jahannama ne. Fabruduha bil ma, to ku sanyaya ta da ruwa. Wata ruwa ta ce bil ma'il bari, da ruwan sanyi. Don haka ko da za a ba mutum za a ɗaya ya fa mashi ruwan sanyi idan jikin na zafi sosai, sai a ɗaya ya fa mashi. An fahimta ko?
Salamu alaikum. Akan wasu
Wa alaikum salam.
Ya yi daidai kenan da yadda akan jiƙa tawul a matse a riƙa miƙa yaro.
Eh.
Ya ce ya yi daidai da kayan da akan jiƙa tawul a matse sai a riƙa ɗan
Ana shafa ma yaro ba?
Eh.
Yawwa, su likitoci na haka nan ko? A asibiti ko a gida ake yi? Da shawarar wa? Shawarar likita ce ko? Yake cewa ya daidai da yadda ake yi in yaro da zazzaɓi sai a riƙa jika kyalle da ruwa, ruwan sanyi ko ruwan zafi? To ruwa dan sanyi sanyi sai a mace su, sai a riƙa shafa mashi, shashafa jikin shi, ana shashafa jikin shi. Wannan ma kaga yayi, kaga bai kai yadda zai shiga ya tattoshe mishi kafofin na fitar zafin ba. To kun ba ana sa drip ba? Ai shi ma akwai alamun ne ba abu da dufa duha bil ma. Duk aka je tiritin din zazzaɓi sai ai ne in ya kai zazzaɓi sai an samu ruwa. Kai, sadaka Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya gaskiya. Kowace hanya dai aka fito ka gani yayi. Kaga su wannan ruwan su ko cikin jiki za a sa, kaga su je can su yi abin da za su yi su fito da abin da ake sai fito. Maimakon a sa a lulluɓe shi da shi ya toshe abin ya koma ciki, sai aka yi yadda zai fito. Alhamdulillah. Saboda haka manzo Allah Muhammadun Rasulullah, tabbas manzo Allah ba a wuce sanin shi, domin yana magana ne daga allazi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. حدثنا مسدد حدثنا أبو الأحوص حدثنا سعيد بن مسروق عن عباية هكذا يقول عن عباية بن رفاعة عن جده رافع بن خديج. Daga kakansa Rafi'u dan Khadij kala ya ce, wannan Khadij shine namijin Khadija, mace Khadija, namiji Khadiju. Khadiju, Khadij, in an yi waƙafi sai a ce Khadij, ita kuma an wakafi a ce Khadija, ba Hadiza ba. Kuskure an saba da Hadiza.
Ya riga ya bi jiki.
Khadija, Khadija, shi ko namiji Khadij, ma'ana dan bakwanni.
Ko ƴan bakwanni wanda aka haifa kafin watannin haihuwa su cika, shine ake nufi da Khadija.
Sauran za su ce Khadija.
Qala, ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa al-humma, lalle zazzaɓi, min faihi jahannam, daga guduwar zafin jahannama ne. Fa buruduha bil ma, ku sayyaya ta da ruwa. Kuma ga ana yi har yanzu ba wuce wannan ba. Alluran ma menene?
Ruwa.
Ruwa ne. Babu man kharaja min arjin la tulaimu, haka ne ko? Babin da zai mana bayanin wato matsayin wanda ya fita daga ƙasar da bata gamshe shi ba. Idan mutum ya je wata ƙasa wadda bata gamshe shi ba, ya halatta ya bar gari ya koma wani gari, ko ya zauna ya ce ya dogara ga Allah? To kai mai maganar lokaci ka taso, ba za a ji ba sai jibi kenan. To alhamdulillah, Allah kai mu lafiya. A taƙaice dai ya halatta ya canza gari in ya ga wuri bai yi mishi ba. Wannan bai kore dogara ga Allah ba, dan wani kila daga nan ya wuce kenan. To kuma hadisin ma mun yi shi can baya, amma dai ba akan wannan fikihun ba. Allah ya sa mu dace. Barakallahu li wa lakum wa.